Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja ta kammala sauraron ƙarar da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ya ɗaukaka kan hukuncin kotun ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar. Yana dai ƙalubalantar hukuncin watan Satumba wanda ya ce ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna ne ya yi nasara, bayan kotun ta rage ƙuri'un Abba Kabir Yusuf sama da 160,000. Bayan sauraron lauyoyin duka ɓangarorin, sai kotun ta ce ta ajiye hukunci wanda ake sa ran za ta sanar kan wannan shari'a a ƙasa da mako 2. Babban lauyan gwamnan Kano Wole Olanipekun ya roƙi kotun da ta ba da damar sauraron ƙarar da suka ɗaukaka, sannan ta jingine hukuncin ƙaramar kotu gaba ɗayansa. Ya yi iƙirarin cewa ƙaramar kotun ta ƙirƙiro wani sabon abu wanda ya saɓawa duk hukunce-hukuncen da kotun ɗaukaka ƙara da kotun ƙolin ƙasar suka taɓa yankewa a baya. Ya kuma ce hukuncin ƙaramar kotun kuskure ne, saboda wannan ne karo na farko da wata jam'iyya a Najeriya ta shigar da ƙara ba tare da sanya ɗan takararta a ƙorafin da ta yi ba, kuma duk da haka aka ayyana ɗan takarar a matsayin wanda ya yi nasara. Sai dai babban lauyan jam'iyyar APC Akin Olujimi ya ƙalubalanci matakin, inda ya ce kotunan ɗaukaka ƙara sun yanke ƙara cewa rashin sa hannu a kan ƙuri'un da aka kaɗa daidai yake da tafka maguɗin zaɓe. Ya ce ƙa'idojin INEC sun zarta da abin da baturen zaɓe zai yi a rumfar kaɗa ƙuri'a, ciki har da tabbatar da sa hannu da kwanan wata a bayan kowace ƙuri'a. Ya ce a duk inda aka samu gazawar baturen zaɓe a wajen yin abin da ya dace, hakan na iya zama wa hukumar zaɓe.
A ranar 20 ga watan Satumba ne kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta sauke Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan Kano, inda ta ayyana jam'iyyar APC a matsayin wadda ta yi nasara a zaɓen na watan Maris ɗin shekarar 2023. Kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya da ke zamanta a Abuja ta saka yau Litinin 6 ga watan Nuwamba a matsayin ranar da za ta soma sauraron ƙarar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, wanda ya ɗaukaka kan ƙwace masa zaɓe da kotu ta yi. A ranar 20 ga watan Satumba ne kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta sauke Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan Kano, inda ta ayyana jam'iyyar APC a matsayin wadda ta yi nasara a zaɓen na watan Maris ɗin shekarar 2023 a hukuncin da kotun mai tawagar alƙalai uku ta yi. A baya ta ce a ƙwace shaidar cin zaɓe da INEC ta baiwa Abba Kabir, tare da umartar cewa a miƙa wa Nasiru Yusuf Gawuna ita. Kotun ta cire ƙuri'u 165,663 daga ƙuri'un da Abba Gida Gida ya samu, inda ta ce ba su da inganci, tana mai cewa ba a manna wa ƙuri'un 165,663 hatimi ba, don haka ba sahihai ba ne. Sai dai jim kaɗan bayan hakan, Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ya shigar da ƙara inda yake ƙalubalantar hukuncin kotun. Tun da farko a zaɓen da aka yi a watan Maris ɗin shekarar 2023, Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ya samu ƙuri'u 1,019,602, sai kuma Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC ya sami ƙuri'u 890,705. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaɓa wa jihar Kano shugaba wanda ya fi dacewa. Ubangiji Allah ya duba mu, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.